القائل: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، خلق الله سبحانه الإنسان ووهبه العقل وسخر له كل شيء بقدرته وإرادته، فسبحان من هدى العقول والأفكار، علم الإنسان ما لم يعلم. عباد الله، بفضل الله ومنه اخترع البشر جهازا صغيرا يسمى الهاتف المحمول أو النقال، وفوائده كثيرة ومنفعه عظيمة إذا أحسن استعماله. نحتاج إليه في الملمات بنقل الخواطر والمشاعر، يقرب البعيد، يقرب البعيد، يطفئ نار الأمهات لتأنس بسماع صوت الأبناء والبنات في لحظات يسيرة، نصل به الأرحام البعيدة ونتواصل مع الأصدقاء والأحباب، يسعف المريض والمصاب ويدفع المنكر والجريمة والحريق، ويوفر جهدا ووقتا ومالا وإلى غير ذلك من المنافع. أيها المسلمون، والهاتف المحمول له آداب وأحكام، وله إيجابية وسلبيات، ولا ريب أن الهاتف نعمة إذا حسن استعماله، ونقمة إذا أسيء استعماله. ولشكر هذه النعمة العظيمة التي من الله علينا بها وهدى عقل البشر لصنعه، إن تسخيره فيما يرضي الله عز وجل ويعود علينا بالنفع دنيا ودنيا دينا ودنيا، لذا يحسن التنبيه على عقول منها. ‘Yan uwa, a gurguje, hudubar mu ta yau tana magana ne akan ladubban amfani da wayar salula. In an ce wayar salula, ita ce wayar hannu amfani da ita. Abu ce wadda take da matuƙar muhimmanci da amfani idan aka kyautata mu'amala da ita, kuma tana da tsananin haɗari da zai iya kai mutum ga samun kanshi a wutar jahannama ranar alƙiyama idan ya munana mu'amala da ita. Da haka za mu ga cewa wato a cikin hikimar Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, ya yi masa baiwa ta hankali da ilimi, ya kuma hore ma ɗan adam wasu abubuwa masu yawa da hikimarsa. A cikin falalar Allah da baiwarsa ya sanar da ɗan adam abin amfani na wayar hannu mai fa'ida da yawa kuma mai amfani babba. Da haka duk abin da mutum zai ga ana sarrafa wayar GSM da shi a yau, to wannan al'amari yana komawa ne zuwa ga hikima ta Ubangiji ta'ala. Ba wai ka ce bature ya burge ka ba, ai bature akwai wanda ya sanar da shi waɗannan abubuwa, kuma shi ne Allah madaukakin sarki. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa allamal insana ma lam ya'lam, Allah ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Duk wani abu na amfani da ake amfani da shi a cikin wannan zamani namu, Alƙur'ani mai girma tuni ya riga ya yi ishara zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki lokacin da yake bayanin ababen da ake zarga-zarga da su a wancan lokaci, wato waɗanda ake transport da su, Allah ta'ala ya ambata irin dawaki, irin alfadari, irin jakuna. A ƙarshe sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah madaukakin sarki zai halitta ababen da ba ku sani ba. Kaga a wancan lokaci da Alƙur'ani yake sauka, babu keke, Babu mashin, babu mota, babu jirgin sama, babu jirgin ƙasa. Kamar yadda a wancan lokaci babu irin wannan fasaha ta zamani wadda ake amfani da wayar salula a ciki. Da haka idan muka kyautata amfani da ita, za ta taimaka mana ga abubuwa masu yawa. Na farko, ana iya amfani da wayar salula wajen ayyuka na ibada kamar karatun Alkur'ani da azkar. Za mu ga yanzu a smartphones da ake da su, a ciki za ka iya samun wato Alkur'ani cikakke wanda koyaushe kana ɗauke da Alkur'anin ka, dama na samuwa kawai za ka fitar da wayarka ka ci gaba da karatu Alkur'ani mai girma. Za ka ga a cikin akwai maktaba, library, wadda idan za a zube littattafanta ƙasa, wallahi masallacin nan ba zai ɗauke su ba, amma kana ɗauke da ita a cikin waya, duk littafin da kake nema satin kawai za ka yi ka nemi maudu'in da kake nema ka karanta, ka ƙara bunƙasa iliminka na addini. Sannan za mu ga a cikin wayoyin akwai azkar waɗanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Za ka iya amfani da su ka karanta na safe, ka karanta na marece, ka karanta na wurin bacci da sauran azkar na yau da kullum. Hanya ta biyu da idan muka kyautata amfani da wayar GSM za ta amfane mu shine za ta amfane mu wajen sadar da zumunci. Za mu ga cewa muna da 'yan uwa waɗanda suke nesa da mu, waɗansu a wata ƙaramar hukuma, waɗansu a wata jiha mai nisa, kai waɗansu ma har a waɗansu ƙasashe na duniya. Sai ka yi amfani da wannan waya ka kira ɗan uwan mahaifinka ko ɗan uwan mahaifiyarka, ka gaishe shi, ku yi zumunci, kuma Allah ta'ala ya ba ku lada. Hanya ta uku daga cikin hanyoyin da za mu iya kyakkyawan amfani da wayar salula shine bunƙasa sana'o'i da tattalin arziki. Za mu ga cewa yanzu akwai platforms waɗanda ake amfani da su a ɗakin ka za ka har haɗa sana'a ka ta sayarwa, ka ɗora a Facebook, ka ɗora a WhatsApp, ka ɗora a sauran kafafe tare da namba wayarka. Kana nan kawai sai dai a kira ka, ku gama cinikayya, a tura maka kuɗi ta banki, kai kuma ka tura haja. Kaga wannan kyakkyawar hanya ce ta bunƙasa tattalin arziki. Hanya ta huɗu da za mu iya amfani da waɗannan wayoyi da suke hannunmu shine faɗaɗa bincike na ilimin addini da ilimin zamani. Akwai browsers waɗanda ake amfani da su, hanyoyi da za ka iya bincike ta cikin sauƙi, al'amari ne da ya shafi addini ko al'amari ne da ya shafi ilimi na zamani. Kana sacin za a baka sakamako daban-daban, ka zaɓi wanda ya maka, wanda ya kwanta maka a rai, ka yi amfani da shi. Hanya ta biyar, ana iya amfani da wayar GSM wajen kyautata alaƙa da abokai da masoya ta hanyar musayar saƙonni da gaisuwa da fatan alkhairi. Kawai ɗaya yanzu za ka iya ƙila buɗe group, ba waɗanda a cikin sai 'yan ajin ku, kawai sai ka tura saƙo na addu'o'i, saƙonni na fatan alkhairi, saƙonni na waɗansu abubuwa waɗanda suke tasowa waɗanda za su amfane ku. Hanya ta shidda, ana iya amfani da wannan waya ɗin wajen gayar da marasa lafiya ko waɗanda suke jinya a wurare masu nisa. Za ka ga akwai ɗan uwa an ɗauke shi a wata jiha yana mai nisa, ba za ka iya zuwa ka gaida shi ba. Wani an fita da shi a waje, ba za ka iya zuwa ka gaida shi ba. Amma za ka iya amfani da wannan waya ka gaida shi, ka yi masa addu'o'i irin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu. Har yau waɗannan wayoyi na GSM suna da matuƙar amfani wajen yaɗa da'awa. Yanzu za ku ga cewa da bisa ga ƙaddarawa hukumar nan da muke yi, wani ya jona ta live, to yadda kai kake cikin masallacin kake ji, haka wanda yake kowane irin bango na duniya zai ji, zai gani tare da kai ba tare da wani bambanci ba. Da haka za mu ga yanzu an samu ci gaba, darussan masallatai, hudubobin juma'a da sauran ababe na addini kai tsaye ake isar da sakonninsu a cikin al'umma. Kaga an yada addini, an yada da'awa. Abu na tara, ana iya amfani da su wato ta fuskar tsaro, kiwon lafiya da zamantakewa ta yau da kullum. Duk za a iya amfani da su ta waɗannan hanyoyi. Da haka mu sani, yan uwa masu albarka, babu shakka wayar hannu ni'ima ce babba idan aka kyautata amfani da ita. Kuma a gefe ɗaya wayar hannu bala'i ce, azaba ce, masifa ce idan ba a yi amfani da ita ta hanyar da ta dace ba. Da yawa za ka ga ana ayyukan shiga wata da ita.
Ana annamimanci, ana haɗa faɗa, ana tayar da bala'o'i, ana shirya zanga-zanga, ana shirya abubuwa iri-iri waɗanda za su zama sanadiyar salwantar rayuka masu yawa, waɗanda za su zama sanadiyar salwantar dukiya mai yawa ta hanyar amfani da wayar hannu ta hanyar da bata dace ba. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya ba mu ikon kyautata amfani da ita da kyautata mu'amala da ita. Sallu ala rasulillah imtisalan li amrillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma, waj'al intisharana ba'dahu intisharan ma'suma, ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. نفعني الله وإياكم بما في القرآن وما في السنة من الآيات والذكر الحكيم، إنه جواد كريم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. In wa masu albarka, huɗubanmu a gefe na biyu za mu yi bayani ne akan ladubba wanda ya kamata duk wanda adda wayar hannu yake amfani da ita to ya yi ƙoƙari ya san waɗannan ladubba waɗanda shari'a ta yi tanadi. Kasancewar addinin Musulunci bai bar komai ba sai da ya bayani akan shi, da aka ga wasu daga cikin ladubba na amfani da wayar hannu waɗanda ya kamata mu kiyaye. Ladabi na farko shine farawa da gaisuwar Musulunci. Lokacin da duk ka kira wani ya ɗauki waya, yana ɗauka, abin da ya kamata ka fara da shi shine assalamu alaikum. Wannan gaisuwa ba ƙaramar gaisuwa ba ce, ita ce gaisuwar mala'iku, ita ce gaisuwar Annabi Adam alaihi salatu wassalam tsakaninsa da mala'iku, ita ce gaisuwar annabawa, ita ce gaisuwar muminai, ita ce gaisuwar 'yan aljanna. Sannan gaisuwa ce wadda take mai sanya soyayya tsakanin musulmi. Wallahi, yaɗa sallama a tsakanin musulmi yana daga cikin abin da ke sa soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Yace kuna so in gaya muku abin da idan kuka yi za ku so juna? Sahabbai suka ce na'am ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce afshu salama bainakum, ku dinga yaɗa sallama a tsakaninku. Wannan sallama ta Musulunci sallama ce da Allah madaukakin sarki ya kira ta da suna gaisuwa daga wurin Allah. Da Allah, duk duniya, duk inda wata gaisuwa za ta fito, ko kwatanta ta ana yi da gaisuwar ta fito daga wurin Allah. Gaisuwar Musulunci Allah ya kira ta tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Gaisuwa, sai Allah ya ce tahiyatan da na kira, wata irin gaisuwa Allah ta'ala ce min indillahi, daga wurin Allah, mubarakatan, mai albarka, tayyibatan, mai daɗi. In ka san gaisuwar ta musulunci ya fi ga yawanta. Shi ma sunan assalam suna ne daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, ya ba da kyautar shi ga 'yan adam mu dinga yaɗawa tsakanin mu da juna. Da haka ladabi na farko shine karɓa waya da sallama assalamu alaikum, ba hello ba, Allah ya kare. Abu na biyu, takaitawa ko tsakaitawa akan duk wata magana wanda ba ta da amfani. Mu almajirai da malamanmu galibi mun ga wannan ƙalubale. Wani haka zai je ya dinga farautar nan baka, shi ne iya buƙatar shi a duniya ya gaya ma al'umma yau ya gaisa da malam wani, ya gaya ma al'umma yau ya gaisa da liman wani. To in ya kira ka fa ba shi da abin da yasa ya kira ka. Kuna gaisawa, malantan ma ta samu kira ka da mantuwa za a yi ta gayan ka za a kira ka ce ka san Ahmad Soja ne? In ka ce ni, ya ce ya gida lahiya lau, ya iyali lahiya lau, ya sanyi lahiya lau, ya wajen na har don Allah duk wanga ya kaza ya kaza, ina amfani shi? Bai da amfani. Shi yasa da yawa an baka da hankuri aka kama ma ya kaza ya kaza, wallahi baka san sanda za ka kashe wayar ba. To daidai ne mu yi amfani da waya ga ababen da suke masu amfani, ba marasa amfani ba. Wato ladabi na uku shine rashin daga sauti lokacin da ake magana da waya, musamman lokacin da mutum yake magana.
Yake magana da shugabanni. Muna da ɗabi'a, Bahaushe za ka ga in yana waya kowa sai ya ji abin da ya faɗi. Amma dukkan waɗanda suke tafiye-tafiye a waɗansu ƙasashe, wallahi za ka ga kana kusa da mutum yana waya ba ka ji abin da ya faɗi, saboda ya san cewa ana jin shi. To ban sani ba Bahaushe ko yana fahimtar ba a jin shi ne sai ya ɗaga murya, Allahu a'lam. Sai ka ji mutum yana ɗaga murya. Ɗaga murya in ba da buƙata ta addini ba abin zargi ne, domin Ubangiji ta'ala yana cewa wa ghudud min sautin inna ankara aswati la sautul hamir. Allah ta'ala ya ce kuma ka sassauta muryarka, lalle mafi muni, mafi kyaman murya, mafi kyaman sauti shine sautin jakuna, su suke daga murya. Da haka daidai ne mutum ya kiyaye wannan ladabi. Ladabi na huɗu shine ka bayyana kanka lokacin da kake magana da wanda ka buga ma waya ko ka tura masa sako in bai san ka ba. In ka tura sako can ƙasa ka rubuta sunanka, ko da yana da namba wayarka, wani abu na iya shiga, ila an sace wayar, ya yi welcome back. Mahimmancin da ya kamata ya ba sakonka in ba suna sai zama bai bashi wani mahimmanci ba. Mahimmancin da ya kamata ya ba wayarka in baka bayyanar da kanka ba sai ya kasa bashi mahimmanci. Sai mutum ya kira ka sai ka ce wane ne, sai ce ana ana. To hadisin Imam Bukhari ya hana haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kira ka ce wane ne kai, ka ce ni ne. Wane ne kai? Bawan Allah. Wani bawan Allah? Ɗalibinka. Wani ɗalibinka? Wannan da kuka haɗu da shi. Wace irin ɗabi'a ce wannan ne? Ka ce ni ne wane, ka ba da cikakken adireshin ka. Ka ce ni ne Nasiru Bala Gudu. Ba shi kenan ba. A wasu ka tsaya kana gewaye gewaye, wannan ba daidai ba ne. Ladabi na biyar daga cikin ladubban amfani da wayar hannu, wato abu ne mai kyau mutum ya kiyaye lokacin da ya kamata ya dinga kiran waya. In ka fahimci lokacin sallah ya ga rabo, to Allah ka takaita in dai ba emergency ba ne ba. Domin da yawa wani zai shiga sallah ne, wani ya riga ya shiga sallah ne. Sannan a kiyayi lokutan hutawa da na bacci. Akwai lokuta uku da suratu an-nur Allah ta'ala ya kira su salatu auratin lakum. Da haka irin lokacin da ake baccin kailula, irin lokacin da an shige gida bayan isha'i, irin lokacin da wato ainihin can gangar asubahi. To yana da kyau a ɗan taƙaita mu mutane kiran waya in dai ba lalura ba ce mai ƙarfi. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Sannan abu na shidda daga cikin ladubba shine taƙaitawa ga kira uku, kamar sallama. In ka zo ka yi sallama, assalamu alaikum, ba karɓa ba, ka yi ta biyu ba karɓa ba, ka yi ta uku ba karɓa ba, akwai buƙatar ƙari. Haka duk wanda ka kira da waya kan mai kira uku ya kamata ka bi uzuri. Gaskiya yana daga cikin abin da ni ba ni jin daɗin shi in ga kira fiye da uku. Galiban na kallon da mutum sanadiyar haka, domin abin da ya ka gani kana ji kana gani kin doka kai, da ya kamata a ladabtar da shi. Daga baya sai a mai bayani cewa ya saba makarantar wa addini ta wannan fuska. Abu na bakwai shine tabbatar da lamba kamin kira ko tura sako domin kauce ma kuskure. Da yawa wani ana ba shi lamba sai ya kira, sai ya ji ana mai yaren da bai fahimta, ko ya kira cewa ne a ce wrong number, ko yana so ya kira namiji sai ya ji muryar mace, ko yana so ya tura sako sai ya tura ma wani. Sau da yawa akwai inda sai an taka birki, kila wani kawai sunan ka Maniru, to Maniru kuma suna da yawa cikin wayar shi, yana farawa gare ka wallahi shikenan, ba kai ya kaso ya tura masa saƙon ba, duk asirin nashi ya tura. To ya kamata idan ka ga saƙon lambar da baka da shi, ka fara ganin wani sirri ne, ka fara gogewa, ka kira mai saƙon, ka kosa wanda ka tura masa sako, eh ce a ka ce ni ne wani, ce la wallahi ba kai ne tura ba, ka goge ka hutar da kanka. Amma yanzu sirri har balbala ce muka yi, har bida ce muka yi, mu dai a tozarta yan uwa. Allah ta'ala ya kare mu. Abu na bakwai yan uwa masu albarka, a na takwas shine kashe wayoyi ko sanya su silent lokacin da muke shiga masallaci wurin ibada. Amma yau zaka ga masifar ta kai ga ba ibada ta sallah ba, hatta da ibada aikin hajji an mai da wayoyi abu ya zama masifa. Wallahi mutum yana dawafi yana chatting, yana sa'ayi yana chatting, yana dawafi yana selfie, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kake so ka gaya maka yin wannan aikin ba Allah ba? Shi Allah sai ka ɗauki waya ka tura mu wani? Ko ka ga mutum saboda barazana kawai ya gudu yana Arafa, wai sai ya tura wanda an Najeriya sako, yanzu muna filin Arafa ayi muna addu'a. Kai ba kai aka neman addu'a ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu yawmin tala'at fihi shamsun yawmu Arafa wa khairu du'a'in du'a'u yawmu Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma wai ka turo sako muna Arafa, to kuna Arafa shikenan.
Allah shirye da mu. Abu na takwas, ɗan uwa masu albarka, ko in ce na tara, wato shine haramun ne amfani da waƙoƙin banza ko kiɗe-kiɗe a matsayin ringtone. Ringtone, kiran in an kira ka a jiwar ka ta motsa, haramun ne amfani da waƙa ta banza, haramun ne amfani da kiɗe-kiɗe, sai dai ka samu wani abu dan tambihi ne kawai aka yi ma cewa an kira ka. Bai kamata ana sa waƙoƙi da kiɗe-kiɗe na banza ba. Haka kuma wajibi ne mutum ya nisanci amfani da hotunan banza a fuskar wayar wanda ake ce ma abin nan ne a wallpaper. Ya zama duk sanda wayar ka take buɗe akwai wani hoto da aka gani. Ba daidai ba ne mutane suna sa hotuna na banza. Abu na 11, haramun ne yin ringington da ayat alƙur'ani, ƙaunar wahidan haramun ne. Haka kawai da an kira ka aji alƙur'ani yana tashi. Wani lokaci za a kira ka kana ban ɗaki, an karanta alƙur'ani a ban ɗaki, kaga baka girmama alƙur'ani ba, baka girmama wahayin Allah ba. Da haka a nisanci sa ainihin alƙur'ani a matsayin ringtone. Abu na 12, haramun ne bin diddigi da binciken wayoyin mutane. Haka kawai wani da ka aje wayar ka ya ga ka dan fita sai ya doka ya shiga SMS, ya shiga chatting na Facebook, ya shiga chatting na WhatsApp, ya shiga yana binciken folders iri-iri, mi kasa ne ka aje. Wannan zalunci ne, wannan yaudara ne, wannan ha'inci ne da cin amana, ba daidai ba ne. Dan ita waya yanzu ta koma kamar zuciya. Zuciya Allah kaɗai ya sa abin da ke cikin ta, sai wanda yake tunani da ita. Wayoyi kuma akwai ababe na sirri wanda ba munana ba ne, amma kuma sirri ne wanda bai kamata a ce wani ya gan shi ba. Da haka mu nisanci wannan. Abu na 13 shine bai dace mu shagaltu da taɓe-taɓen waya ba a lokacin tuƙin mota. Kaga mutum yana tuƙin mota yana chatting, yana tuƙin mota yana lalaben wayar da zai kira. Kwaram kamin ankara, wallahi sai dai farka cikin kabari. Muna roƙon Ubangiji da Allah ya kare. Kaga in ba shi kadai yake ba, ya halaka kanshi, ya halaka waɗanda suke tare da shi. Kuma Ubangiji da Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Kuma Allah ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Da haka mu nisanci amfani da waya a lokacin tukin mota. Abu na 13 a 14 shine haramun ne yin basaja ko haɗa hotuna ko bidiyo ko kwaikwayon muryoyin mutane domin yi masu ƙazafi da jingina masu abin da ba su ji ba su gani ba. Yau da yawa za ku ga sai a samu hotunan wani tantirin fasiki da yake cikin cincirin don mata, sai a cire kan shi, sai a samu kan wani malamin addini a isa, ko a samu bidiyo. Wallahi da ka gani bidiyon yana motsi, kan malamin ne, amma wallahi bai da alaka, bai ji ba, bai sani ba, bai san abin da ke faruwa ba. Wani lokaci har muryoyi ake kwaikwayo. Na rantse da Allah, duk abin da za a gaya maka na murya yanzu har a wurin Allah bai zama shaida. Sai ga an ce an ai bari ku ji wai da aka yi shi, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ba shi ba ne ba, an kwaikwayi muryar ne. To yanzu akwai waɗanda suke ƙazamin mutane masu ƙazantattar zuciya, waɗanda sun rantse ma shaidan ba za su ba shi kunya ba. Haka suke bibiya, har kwangila ake ba waɗansu a samu ina malam wane ya tuntube, ina malam wane ya kuskure. In ma ba a samu ba, cikin bayanan da kuka yi za a kace gaba a kace baya. In wata magana ce kaka hakaitowa, sai a ce kun ji irin barusar da ya kai, wanda da an zona da baya da an zona da gaba, ba wanda zai zarge ka akan wannan magana. To haramun ne musamman masu amfani da social media, musamman 'yan siyasa, musamman waɗanda suke da alaƙa da addini. Sai ka ga wani kawai dan ba malamin sa kake ba, dan ba ƙungiyar ku guda ba, dan ba tunanin ku iri guda ba, fahimtar ku ta sha bamban, shikenan ya rantse ma shaitan sai ya kunyata ka a cikin irin duniya. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Muna roƙon Ubangiji da Allah ya kare mu. Sannan ku sani ƴan uwa, lallai lallai wajibi ne mu nisanci dukkan wani abu wanda baya da kyau ta wannan ɓangare. Daga ciki wato akwai abin da ya shafi ha'inci da yaudara da cin amana wanda ake ce ma hacking, wanda yake amfani da social media. Musamman an fi kai hari ga abin nan ne a Facebook. Wani lokaci WhatsApp ɗin bai tsira ba, wani lokaci sauran social platforms ɗin ba su tsira ba. Kana nan kana ganin kai kake sarrafa Facebook ɗinka, wallahi yana hannun wani. Kana nan kana ganin kai kake sarrafa WhatsApp ɗinka, wallahi yana ta hannun wani. Da haka duk abin da kake turawa a hannun wani yake, kuma zai iya tura wani abu a madadinka.
Akwai wani ɗaya daga cikin manyan-manyan alarammomi a ƙasar nan ne yana Facebook. Wallahi da an kai hacking ɗin Facebook ɗin shi, sai an ka dinga duk groups ɗin shi na addini, dan bai da groups na banza. Wallahi duk groups ɗin shi na addini an ka bi su ana ta tura fina-finai na batsa, fina-finai na fasikanci. Sai da na ɗaga wani kira shi, na ce, "Ka san halin da Facebook ɗin ka yake cike?" Ce, "A'a." Na ce, "Shiga ka gani." Yana ji ba ya kira da jiki ne na tarawa, yana ta makarkata saboda bala'i ya kai bala'i. In ba an fahimta ba sai a ce Allah mai lalace, kuma bai ci bai gani ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare. Sannan mu guji yaudarar waɗanda suka amince da mu, domin Allah ba ya son mai yaudara kuma ba ya son masu yaudara. Allah ya ce, "Inna Allah la yuhibbul kha'inin." Allah ba ya son masu yaudara. Ina za ka shiga ka samu riba duniyar ka da lahirarka? Allah ya ce ba ya son ka. To ku duba ku gani, na daga cikin yaudara ta ɓangaren amfani da waya, wani lokaci za ka ga mutum ya zo ya sa ya danna recording. Akwai ma automatic recording da ake sawa, automatic call recording. Duk kiran da zai shigo duniya, waya recording din shi ta kai. Na rantse da Allah, wata sai ka yi kunya, dan sai ta maka recording din abin da bai kamata wani ya jiya bai jiya. Irin haka ya faru ga wata baiwa Allah, ashe tana sata hannu, ashe tana awo a waje, har wani ya mata ciki ba mijinta ba. Ashe ta sa irin wannan recording din. Sai suka magana da wancan fasikin, ke haƙuri. Ta ce, "A'a, ba wani haƙuri, ai ka san tun da muka je hotel ɗin nan, ni na gwada na gaya maka alama ciki ya shiga, kuma kana so ka ƙyale ni ka tona ma asiri, an yi wa, an yi wa." Sai mijinta zai yana da lalura da waya, wai shi ta doke, sai ce, "Ba ni waya ki." Ta cire sim ɗinta, ya sa sim ɗin shi. Ashe kai duk bayanan da ta kai yana ji. To akwai wanda haka yake dawaman da'ima abada, in zai magana zai ta ƙoƙari ya ingiza ka, me zaka faɗa mara kyau, me zaka faɗa na kuskure, me zaka faɗa wanda ba daidai ba. Kana gamawa ya cilla ma duniya an ji muryar wani. To an ji muryar wani, sai ni wuta gare ka ko aljanna? Kaga wannan ba daidai ba ne. Sau da yawa ko fatawa zaka nema a wurin malami, ka ce ga fatawa nan, an amince in yi recording, wallahi idan ba da izinin shi kai recording ba, ka yi ha'inci, ka yi yaudara, ka ci amana, za ku haɗa gaban Allah ta'ala ranar kiyama. Sannan yana daga cikin yaudara buɗe murya, wato sa hands free. Ka ji cikakken annabi mai na zamani, mutum ya san wanda za a magana akan shi yana kusa, sai ya saka hands free, kai ta zuba, kai ta zuba, sai daga baya kawai ka ji ai ba bayani. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare. Akwai waɗanda sun san ana ganewa, dan in dai ka laƙanci waya an saka hands free kana ɗan jike ku, to akwai hanyar da za a bi ma wanda baka ganewa, sai dai Allah ya cece ka. Wace hanya ce? Sai a sa headphones, sai ya liƙa guda ga kunne ne, ya ba ɗan uwan guda ya liƙa ga nashi kunne. Nan kan ba za ka ji echo na cewa an saka hands free ba, kuma yaudar ka ake yi. Wani lokaci za ka ga ana ɗaukar saƙonni da kuka yi musaya kai da wani ta hanyar amfani da salon da ake ce ma screenshot. Wani sai ya bi SMS, sai ya bi Facebook, WhatsApp, ya dinga screenshot yana tura ma duniya. Ni ban taba ganin azzalimi, mayaudari, maci amana ba fiye da mutumin da zaka magana da shi ta waya ko kai musayar saƙonni ya je bayyana ma duniya. Dan dai ƙarshen sirri, mutum guda na sirri shi kadai, sai dai biyu, iya wata biyu kuma bai zama sirri ba. To ku biyu ma yanzu bai zama sirri ba. Allah ta'ala ya kare mu. Abu na 19, yan uwa, wato baiwa wani dama ya karanta saƙonni. Ka sa abin sa da ya sako in ba saƙon da ya turo mana, ka gani ko? Bari ka gani, ita ma bari ka ga saƙon da ta turo. Wannan ba daidai ba ne, cin amana ne. In bai yarda da kai ba, ba zai wannan magana da kai ba. Sannan kai in ba da hake mace amana, kai ni kace me da kuka yi? Ko mutum na cin wata gaba ya faɗi wani abu ba tare da ana samu shi ba. Kai gwada wanda ka wani, ke gwada wanda ke wani, amma saboda yaudarar cin amana, mana roƙon Ubangiji ta Allah ya kare. Ka yana daga cikin yaudara kiran sunan mutum ƙarara sanda aka kira waya. Eh, wani assalamu alaikum, kawai dan a ce kana hulɗa da shi. In mace ce, dan a ce kana hulɗa da ita, ko in mace ce, dan a ce tana hulɗa da wani, sai ta ɗaga murya ta kira suna ne. Ina amfani kiran suna? Wa kake gaya mana kake waya da shi? Kai baka sani ba ne ba. Allah ya shirye da mu. Abu na 21, wato shine baiwa mutane labari na tattaunawa ko wasu saƙonni da aka yi musaya tsakaninka da wani ba tare da izinin shi ba, wannan yaudara ne. Abu na 22, cire wani abu ko kofi na wani sako a waya ko MS, SMS ko Facebook ko WhatsApp. Da yawa wani zai ga sako akwai hikima ciki, ya burge shi, kawai sai ya cire saƙon sai ya tura kamar shi ne asalin mawallafin shi. A'a, daga ƙasa ka sa copy ko ka sa via So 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 person, a san cewa asalin rubutun ba naka ba ne ba. Akwai wani ɗan uwa, Profesa Mansur Sokoto, Allah ya saka mishi da alkhairi, duk wanda yake da alaka da shi ta kud da kud, yayi wato wani tsari, kullum sai an kiro aya 5, 6, 7 ta Alkur'ani daga Bakara har Suratul Nasi na makaranta daban-daban har a sauke. Sannan daga ƙasa yana rubuta suna ne, ya samu abin saƙon barka da safiya. Wallahi sai wani ya dinga cire sunan Profesa Mansur yana sa sunan shi kuma yana tura mashi. Haka wannan yaudara ce. Duk abin da ka san ba kai ne asalin wanda ka kaga shi ba, to ka nisance shi. Ƴan uwa, abubuwan suna da yawa, lokaci ba zai ba da dama ba, amma Allah ta'ala ya taimake mu. Duk ababen da ya kamata ya faɗa suna nan ne, wayanda suke tare da mu a WhatsApp da Facebook da sauran wurare, insha Allah ta'ala ana fita daga masallaci duka za a same su. Muna roƙon Allah ta'ala shi muna muwafaqa. Wannan ƙasar tamu Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Zaɓuɓɓuka da suke tafe, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari masu tausayin al'umma wa'inda za su yi mana adalci. Duk wanda ba zai tausaya mu al'umma ba, ba zai mana adalci ne, Allah kada ka bashi. Mu kuma Allah ka ba mu iko yi masa biyayya daidai da karanta wa Alqur'ani da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malaman mu na addini, Allah ka taimake su, ka ƙara musu ƙwarin gwiwa, ka kare su daga dukkan azzalumai da mayaudara da maciya amana. Allah ka yalwata musu, Allah ka haskaka musu gidajensu da addini, ka arzuta su da masu taimakon su ga wannan aiki na addini. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.